Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 37 na yau January 4, 2023. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan kashin. Kamar yadda kuka sani, za ku same ni ne a nambar waya kamar haka: 09134295371. Zan maimaita: 09134295371. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Littafin Marubucin Labari kuke sauraro daga bakin ni Ismail Modibo. Ku danna subscribe na tashar Hausa Novels TV kuma ku danna ƙararrawa. Sannan ku danna follow na Facebook page na Hausa Novels TV kuma ku danna ƙararrawa. Dukkanin tunanina ya tafi ga karanta littafin. Wani abu bai saura ba face kaɗan daga cikin sauran abin da ya rage ne na ji yawon hannayensa a jikina. Na yi saurin ɗago kai. Ademola ne, kasancewar na zo da wuri, mutum bai fi huɗu ba a ajin. "Ademola," na furta ina mai ɗan murmushi. Ademola ya daɗa rungume ni ga jikinsa yana kiss ɗina ko ta ina. Hankalina ya tashi, na fara jin tsul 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 ta wajen burata. Da sauri na ja da baya, tsoro na 'yan tsirarun mutanen da ke ajin su fahimci halin da muke ciki. Tun da na fice Ademola yana kira na ban dawo ba sai da mutane suka yi yawa. Duk da haka gabana ya ta faɗuwa, kasi wanda ya mafarkin mutuwa ne. Lalle kam ka ga goro cikin miya to da magana. Tabbas Ademola yana nema na da manufar da ba zan taɓa amincewa da shi ba saboda ban saba ba. Akan dalilin hakan ne muka kai sati guda muna wasan ɓuya da shi, ina kakkauce ma duk yanda za mu kaɗaita, duk da haka kuwa bai ƙyale ni ba. Ƙarfi da yaji Ademola ya zamana babban abokina a polytechnic kuma kowa ya shaida. Tun abin Ademola yana mini dungu har ya zamana ya bayyana mini a fili buƙatarsa da ni kuma ya ruɗe ni da kuɗi. Amma ban amince masa ba. Ranar da Ademola ya bayyana mana hakan, ranar nan kuwa ban yi bacci ba, cike da tunani iri-iri a raina. Wata zuciyar na gaya mani gobe na je wajen Ademola na amince ma buƙatarsa. Wata zuciyar kuma na gaya mani gobe in same shi in masa cin mutunci yanda ba zai ƙara tanka ni ba. Washe gari ranar Asabar, mun samu free da ba a komai sai surutu. Muna hira da abokaina sai zancen 'yan pink ya taso. Na tsalma baki kenan wani cikinsu yake cewa, "Amma Abdul, kowa ya san Ademola is your best friend, kuma Ademola ɗan pink ne, kuma abokin ɓarawo ai ɓarawo ne." Na ce masa kai tsaye, abokin ɓarawo ba shi zama lallai ɓarawo. Wannan kawai shaci faɗi ne na Hausa people, kuma ba ni da sanin Ademola yana gay. Ɗaya ya ce mini, "Kana nufin duk zaman da kuka ɗauka kuna tare bai taɓa nuna ma ba? Kai dai kana ɓoye mana ne, to ka ma sani, ba wanda baya maka kallon pink a makarantar nan, muddin ya san Ademola." Zuciyata ta fusata, ashe kallon da ake mini kenan. Lalle kuwa yau zan nuna ma jama'a cewa zargin da suke mini ba haka ba ne. Da sauri na shige class na samu Ademola na wanka masa mari. Na ce masa ya nemi wani ɗan iskan ba ni ba. Na ci masa mutunci sosai, wato na ɗauki ɗayan shawarar zuciyata. Kuma na tabbata na wanke kaina tsaf daga zargin mutane. Ademola bai iya cewa da ni komai ba har na gama. Na kuma samu abin da nake nema domin kuwa na fidda kaina daga zargi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan kashi na 37 ɗin. Zuwa ranar Monday Ademola ya kama rashin lafiya da har ya hana shi fitowa. Duk 'yan class ɗinmu da suke shiri sun je gaishe shi. Na so na ƙi zuwa sai dai aka ce mini bai kamata ba. Don abin da ya faru tsakaninmu lallai ya kamata in gaishe shi domin ga yadda mara lafiya abu ne mai kyau. Lokaci ɗaya ya canza ya rame sosai. Magana biyu sun razana ni waɗanda Ademola ya gaya mini. "Abdul, cin mutuncin da ka mini bai bani haushi ba, sai dai na rasa ka. Ka dasa mini cuta wacce ba zan taɓa warkewa ba Abdul. Zan mutu da baƙin cikin ban samu abin da nake nema a wajenka ba. Ka sani gay ba zai ƙyale ka ba kuma gay zai ta bin ka. Lallai za ka amince da gay domin kuwa kana da abin da gay yake so." Fashewa da kuka na yi na fice daga ɗakin na yo waje ina ta rusar kuka. Mamaki da tausayi ya kama jama'ar da ke tare da mu. Wani sirri ne yake tattare da gay na wannan zamanin da har sai ya zaɓa ya dirje maza sannan ya bi su?
Ko kuma ta ɓangaren mata sai ya zaɓi samu mace ya darje sannan zai bi ta, kuma idan har ya bi sai ya kama. Kaɗan daga cikin dalilan suna cikin tarihin rayuwata wanda za ku ji a nan gaba. Ranar Friday Ademola ya rasu, mutuwarsa ta firgita ni kuma ta firgita 'yan class ɗinmu sosai. Na kuma ji ta a jikina. Na tsaida Allah ɗaya ne na dangana, na daɗa kama mutuncina har na gama diploma a polytechnic. Dukkan abin da ke kama da gay ina gudun sa, tsoro na kada maganar Ademola ta tabbata a kaina. Abin da ban sani ba shine idan har ina son kada maganar Ademola ya tabbata, to ɗaya daga cikin uku dole ya faru. Idan har zan iya jirkita kamannina na yi muni yanda babu wani ɗan gay da zai yi sha'awana, ko kuma in kau da ƙaddarar gay daga kaina, wato ko da an rubuta ni cikin masu yi na share rubutun ko na fatattaki zuciyata mai mani waswasi. Abu na uku kuma mafi hatsari shine kamar yadda ya faru tsakanina da Ademola, wato duk wanda ya neme ni da gay kar na aminta. Maƙibtaina ba su raina fata ba sai da na haɗu da Asim. Idan ma har yanzu ba ku fahimci labarina ba, to yanzu ne za ku fara fahimta, saboda a nan tuwon labarin yake. Mu tafi ga zuwa kashi na 38 a yau ɗin da January 4 domin jin ci gaban wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.